Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci wallafar Jamila Umar. Saboda daɗewar da Ahmad yayi bai samu barci cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ba, shi yasa har ya makara sallar asuba, ba shi tashi ba sai bayan ƙarfe 6 na safe. A hanzarce tashi yana salati kafin ya faɗa ban ɗaki yayi wanka. Lokaci ɗaya ɗauro alwala ya zo ya saka wata bakar jallabiya ya tada sallah. Sai da ya idar da sallar kana ya koma ya zauna yana wa Annabi salati. Kallo ɗaya zaka yi wa Ahmad ka fahimci daga dare ɗaya ya samu nutsuwar zuciya wanda ta kasa boyuwa daga ƙarƙashin zuciyarsa ta bayyana har saman fuskarsa. Bai tashi da kan abin sallah ba sai wajen ƙarfe 7:30 na safe. Kana ya miƙe yana yar miƙa. Abin sallar ya nannaɗe ya maida shi saman side drawer inda Abida take mai mazauni. Fita yayi daga bedroom ɗin zuwa kitchen. Ko da ya shiga komai yana muhallinsa, amma kuma akwai ƙura. Shi dai ba gwanin iya aiki bane. Gas kawai ya kunna ya ɗora ƙaramar tukunya ya zuba ruwa kaɗan wanda zai yi ti da shi. Sai da ya juyo ruwan zafin a cikin wani ƙaramin flask kana ya fasa kwai guda biyu, bai saka komai ba sai gishiri. Dama wani lokacin bai cika cin magi a kwai ba, ya fi so a saka masa gishiri kaɗai. Duk da bai saba girki ba, amma bai manta lokacin yana Federal College birnin Kebbi ba. Sai da ya gama soya kwan kana ya kashe gas ɗin. A nan kicin ɗin ya haɗa komai na ti don bai buƙatar biredi domin bai cika damunsa ba. Falo ya koma ya ja ɗaya daga cikin kujerun dining ya zauna ya fara kurɓar shayin da ya haɗa cikin wani ƙaramin kofin glass. Lokaci ɗaya kuma yana bin falon da kallo, a ransa kuma yana faɗin mata su ne ginshiƙin gida, ko da kwana ɗaya suka bar gida sai ya nuna kewarsa. Bayan ya gama karyawa, kicin ya maida kofin da plate ɗin ya haɗa ya wanke da wasu kwanukan ma da ya gani a wajen ba a wanke su ba. Bai dai goge kicin ɗin ba, ballantana shara. Haka ya fito yana share zufa, yana tunanin ya zama dole ya je ya taho da Abida domin ta gama sangarta rayuwarsa gaba ɗaya, babu abin da zai iya yi. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon ya koma ya zauna bayan ya kunna TV. Tashar CNN ya kamo yana kallon labaran duniya. Ya ɗau tsawon lokaci yana kallo kafin ya kashe komai ya tashi yana hamma. Ya koma cikin bedroom ɗin ya bi lafiyar gado. Babu daɗewa barci mai nauyi awon gaba da shi. A ɓangaren Abida kuwa, saboda da ta kwana tana kuka da zazzaɓi mai zafi ta tashi da ciwon kai, ko iya ɗaga kanta ma ba ta yi saboda tsabar kishin banza. Umma da ta shigo ta ga halin da take ciki kamar ta mare ta haka ta ji. Nan ta dinga yi mata faɗa kamar za ta ari baki. Cikin takaici ta kalli Abida daidai lokacin take cire hijabin jikinta wanda ta yi sallah da shi ta ce, yanzu Abida, ko saboda abin da ke cikin ki ba za ki tausaya wa kanki ba? Abida ba ta yi magana ba illa rigar baccin jikinta da ta cire tana faɗin, Umma, yau zan je awo. Umma ba ta yi magana ba illa ficewa da ta yi daga ɗakin cike da jin haushin Abida, wacce ta bi ta da kallo cikin taruwar hawaye na yadda kowa ya ki fahimtar rauninta. Banɗaki ta faɗa tana faman goge yar siririyar kwallar ta zubo mata. Umma kuwa tana fita ta koma sama wajen Abba wanda ke zaune yana duba wasu takardu. Ganin yadda Umma ta shigo a hanzarce kuma fuskarta da alamun damuwa yasa Abba ya dakata da abin da yake yi yana kallonta. Bata bi ta kansa ba, ta nufi wayarta da ke kan madubin ɗakin ta ɗauka. Najuwa ta kira, tana ɗauka suka fara gaisawa kafin Umma ta ce, Najuwa, za ki iya tambayar mijinki dan Allah? Ina so ki zo ki raka Abida asibiti. Daga can ɓangaren Najuwa ta ce, Umma, lafiya kuwa? Ba ta da lafiya ne? Umma ta ce, eh to, kin san halin kanwar taku da shegen taurin kai da kuma rashin ɗaukar shawara. Jiya kwana ta yi tana kuka, ina shiga da safe na ganta wani iri, to ta ce min kuma yau za ta koma awo, shine nake so ki zo ku tafi tare da ita domin ki yi wa likita bayani da kyau, ko zai mata faɗan yawan zama cikin damuwa da take yi, kila idan an dace shi sai ta ji maganarsa. Ta faɗa cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. Najuwa ta ce, kai Abida sai a hankali Umma, bari na yi masa magana, idan ya bar ni zaki gani. Umma ta gyaɗa kai ta ce, shikenan sai kin zo. Daga haka suka yanke kiran. Abba da ke zaune ya murmusa yana faɗin, mata mata sai a hankali. Umma ta kalle shi tana faɗin, me kuma mata suka yi Alhaji? Ƙara murmusawa yayi kafin ya ce, in ban da shirme irin na mata, menene abin damuwa a wajen Abida? Mijinta ne kuma na tabbata a jiya ba barci ta yi ba, ta ji zuwansa. Abin da ban gane ba, kukan uban me take yi ne da har yanzu bata daina ba? Umma ta ce, bai wuce kukan hukuncin da ka yanke na Ahmad zai auri Samiha ba. Wani kallo Abba ya watsa mata kafin ya kada kai yana faɗin, ikon Allah, lallai tana da aiki babba a gabanta. Ki gaya mata idan ma za ta nutsu gara ta nutsu, domin maganar auren Samiha da Ahmad babu fashi, ko bayan raina zan bar wasiya a cika shi, ballantana ina fata da rayuwata zan haɗa wannan auren. Ya faɗa lokaci ɗaya yana mai da hankalinsa kan duba takardun da yake yi. Ajiyar zuciya Umma ta sauke ba ta yi magana ba, ta shiga ban ɗaki. Bata jima ba ta fito tana faɗin, ya kamata ka yi wanka Alhaji, ka zo ka karya ka sha magungunanka. Abu bai yi gardama ba, ya ajiye takardun hannunsa a gefen gado ya tashi ya shiga ban ɗaki. Umma ta bi shi da kallo kafin ta girgiza kai ta fice daga bedroom ɗin zuwa ƙasa. Kicin ta wuce kai tsaye, na yan aikin ta suka fara gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska tana ganin abin da suke ƙoƙarin samarwa na karyawa. Ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba Anti Najuwa ta shigo gidan, nan ta iske Abba da Umma akan dining suna karyawa. Karasawa Ta yi tana gaishe su, suka amsa cikin sakin fuska kafin Umma ta ce, "Ki shiga, tana ciki, bata ma san na kira ki ba." Anti Najuwa bata zauna ba, ta nufi ɗakin da Abida take. Lokaci ɗaya tana gyara zaman jakarta da ke kafaɗarta. Umma ta bi ta da kallo. Abba kuwa nunawa ma yayi bai san abin da ke faruwa ba, ya mai da hankalinsa kawai kan tura soyayyen kwan da ke gabansa, ba shi da wata damuwa domin shi dai bai ga wani abin damuwa a nan ba. Abida na kiciniyar saka wata doguwar riga baka, Anti Najuwa ta turo ƙofa ta shigo. Da sauri Abida ta dago tana kallanta da kumburarren idanuwanta. Baki ta buɗe tana faɗin, "La, Anti Najuwa, kamar a nan kika kwana?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana ƙarasa saka rigar hannunta. Murmushi Anti Najuwa ta sakar mata kafin ta ƙarasa shigowa falon. Tana faɗin, "Ba a nan na kwana ba, sammako dai na yi muku." Dariya Abida ta yi ta ce, "Ina kwana?" Anti Najuwa ta amsa da zama a gefen gado tana kallon ta kafin ta ce, "Idanuwanki sun kumbura, hakan ya nuna har yanzu baki ɗauki maganganunmu da kunnen basira ba ko?" Ta faɗa tana tsare ta da idanuwa. Sun koyar da kai Abida ta yi, bata ce komai ba. Agogon fatar da ke ɗaura a tsintsiyar hannun Anti Najuwa ta kai maduba lokaci ɗaya tana faɗin, "Ƙarasa shiryawa, kada mu makara." Da mamaki Abida ta ɗago tana kallon ta, bata samu zarafin magana ba. Anti Najuwa ta katse ta da faɗin, "Umma ce ta kira ni, so ki shirya zan raka ki asibiti." Ta faɗa tana miƙewa ta shiga ban ɗaki domin ta kama ruwa. Ita kuma Abida ta ci gaba da shiryawarta, ranta duka babu daɗi. Anti Najuwa na fitowa ta samu Abida ta gama shiryawa bayan ta yane kanta da wani babban gyale mai kalan adar duwatsun rigar jikinta. Jakarta ta ɗauka, ita kuma Abida ta ɗauki ƙaramar post ɗinta da wayarta suka fito daga ɗakin. Umma kaɗai suka tarar a falo, Abba ya haura sama. Basu bar gidan ba sai da Umma ta saka dole Abida ta tsaya ta karya, kana suka bar gidan. Umma ta bi su da a dawo lafiya. Anti Najuwa ce ke driving ɗinsu har zuwa asibiti. Sun ga likita kuma Abida ta sha faɗa sosai domin jininta ya yi sama. Likita ya sanar da ita cewa ta kula da kanta domin hatsari ne babba, mai ciki gab da haihuwa jininta yana yin sama. Zai iya ja mata matsala ita da abin da ke cikinta. Magungunan ƙarin jini da na lafiya aka rubuta mata. Suka fito sai a lokacin ne suka haɗu da Sister Soyba suka gaisa kafin su yi sallama da ita suka shiga mota suka kamo hanyar gida. Gefe ɗaya kuma Anti Najuwa sai bawa Abida shawarwari take yi na yadda za ta kula da kanta tare da roƙon Allah da Annabi ta rage damuwa a ranta. Abida ta yadda za ta rage wa kanta damuwa, amma matuƙar Ahmad zai auri Samiha to tabbas ba za ta zauna da Ahmad ɗin ba. Shi ko Ahmad zaune yake a ƙasan kafet ɗin falon Kawu Maude, kaka na zaune kan kujera, yayin da Kawu Maude ke zaune kusa da Ahmad akan kujera. Sun yi shiru na tsawon wasu mintuna bayan sun gama jin bayanin Ahmad na yadda suka yi da Abba a daren jiya. Kaka ta ce, "Abin da Allah ya kaddara fa Ahmad, bawa bai isa ya tsallake shi ba. Ka karɓi umarnin Alhaji Bashir da hannu bibbiyu, ko ba domin komai ba sai domin silar halaccin da ya yi maka a rayuwa." Kawu Maude ya ce, "Babu shakka kaka, maganar ki gaskiya ne. Haƙuri za ka yi, Alhaji ya wuce komai a wajenka, kuma tun da auren nan Allah bai haramta ba, bai kamata ka dinga jan magana ba Ahmad." Ahmad wanda kansa ke ƙasa ya ɗago kansa cikin farin yadi mai santsi wanda ya fitar masa da annurin kyawunsa, cikin girmamawa ya ce, "Na ji kawu kuma na amince, amma ni fargaba ta Abida ce, kar ta ce ba za ta zauna da ni ba, na san halinta da kishi sosai." Yar dariya kawu Maude ya yi kafin ya yi magana, kaka ta riga shi da faɗin, "Maganar Abida ka ƙyale ta ta gama boranta, za ta dawo daidai ne. Ai kowace mace inda tana son mijinta sai ta yi haka in har ta ji zancen kishiya, balle ita kishiyar tata ga yadda ta zo. Sai haƙuri kawai, za ta fahimta ne nan gaba." Ahmad bai ce komai ba, kaka ce da kawu Maude ke ta mai da zancen, shi dai yana zaune amma zuciyarsa cike da fargabar ya zai yi tunkari Abida. Bai jima ba suka fita tare da kawu Maude ya kai shi kasuwa, daga nan ya karasa babban shagon Abba na kasuwar Kwari. A nan suka haɗu da baban Iman wanda ke kallonsa cikin mamaki kafin ya ce, "Ahmad, daga ina? Wai ka shiga ne kwana biyu har Alhaji na ta neman ka kuma wayarka tana kashe?" Ahmad bai maida masa martanin maganarsa ba illa hannu da ya bashi suka yi musabaha. Bai yarda ya ba baban Iman wata fuska ba, ta sake jeho masa wata tambaya. Duk da ko baban Iman din yana so ya ji ta bakin Ahmad, amma ganin babu fuska ya kama bakinsa kawai. Yarda ya kasuwar tare da baban Iman suna duba kayayyaki da sauran bayanan da suka faru bayan yana Zaria. A nan yayi sallar azahar, kana ya shiga motarsa ya isa mall ɗin Abba. Nan ma mutane sai mamaki suke yi suna tambayar sa ina ya shige ne kwana biyu. Shi dai baya magana kawai sai murmushi, idan an matsa masa ne sai ya ce yayi tafiya ne. Yarda yana zaga cikin mall ɗin kafin ya haura ofis ɗinsa. Masanja yana ta yi masa barka da zuwa. Bai ma kai ga zama ba a kaunta ya shigo suka gaisa suka fara lissafin kuɗin da suka shiga da waɗanda suka fita bayan baya nan. Gaskiya abubuwa sun yi ƙasa sosai. Dama Ahmad ne ƙarfin komai. Bai ji daɗin hakan ba kuma bai nuna ba. Sai dai ya yi alƙawarin mai da komai ya daidaita nan da lokaci ƙalilan. Yana ofis ɗinsa har wajen magariba sai ga wayar Abba ta shigo inda yake tambayar sa yana ina ne, ya ji shi shiru. Ya ce masa yana ofis. Nan Abba ya ce idan Ya tashi to ya zo gida yana neman sa. Ya amsa masa da to. Ya fito kenan aka fara kiran sallar magariba, sai da ya ƙarasa gidan Abba ya tsaya a masallacin unguwar ya yi sallah, kana ya ƙarasa. Ya gama daidaita motarsa a parking space kenan sai ga motar Anti Najuwa ta yi parking a gefensa. Yana ƙoƙarin fitowa kenan ya ga Abida ta buɗe murfin motar ta fito tana wa direban gidan Najuwa godiya, wanda dama bayan sun fito daga asibitin Anti Najuwa ta kira Umma ta ce za ta wuce da Abida gidanta saboda ta samu ta sake. Umma bata yi gaddama ba, ta amince. Shine da yamma ta yi, Anti Najuwa ta umarci direban gidan da ya kawo mata Abida gida. Ahmad tun da Abida ta fito daga motar ya kafe ta da ido yana kallanta daga sama har ƙasa, ita da katon cikin da ke jikinta. Wani iri yake ji ganin yadda ramarta ta fito sarari. Bata lura da shi ba, ta juya za ta fara tafiya zuwa ƙofar da za ta sada ta da babban falon gidan. Ta ji muryar Ahmad yana kiran sunanta. Muryarsa ba za ta taɓa ɓace mata ba. Cak ta tsaya, kafafunta na ƙara sanyi. Ganin ta tsaya yasa ya tako da sauri zuwa gabanta. Lokaci ɗaya kuma ya kafe ta da idanu yana kallonta. Cikin wani shauki ita ma ɗin take kallonsa. Kowane daƙiƙa zuciyar tana harbawa, farin cikin ganinsa ya cika mata zuciya, amma kuma lokaci ɗaya duhu ya mamaye mata zuciyar. Tunawa da ta yi ya amince zai auri Samiha. Rabawa take ƙoƙarin ya ta gefensa ta wuce, yayi maza ya riko hannunta ya dawo da ita baya yana kallonta. Ƙoƙarin fasge hannunta take yi amma ya ki bata damar haka. Ranta ya gama ɓaci, ga kishinsa ya gama rufe mata ido. Cikin faɗa ta ce, "Malam, ka cika ni." Ta faɗa ƙwalla suna ƙoƙarin zubo mata. Murmushi ya sake kafin ya ƙara saka hannu ya riko ɗaya hannun nata ya haɗa ya riƙe yana faɗin, "Idan na kifa?" Ya faɗa cikin wani salo kafin lokaci ɗaya ta ji ya mota ya saka ta a cikin jikinsa duk da ƙaton cikin da ke jikinta. Ledar magungunan da ke hannunta ta saki saboda matsar da Ahmad ya yi mata. A tare suka sauke numfashi. Ahmad ke faɗin, "Na yi matuƙar kewarki Abida ta," ya faɗa cikin wani salo. Kwatar kanta take so ta yi amma ba ta da wannan ƙwarin gwiwar. Shi yasa ta sakar masa jikin ta yi lamo bisa ƙirjinsa tana mai da numfashi tana ƙara sakin shashshekar kuka. Mai gadi da ke gefe yana kallon abin da ke faruwa ya yi maza ya shige ɗan ɗakinsa yana murmushi. Ahmad bai saki Abida ba sai da ya ga dama dan kansa ya sake ta yana mai da numfarfashi. Bata ma gama daidaita kanta ba ya ce, "Please ki yi haƙuri ki zo mu koma gidanmu. Sai da lallashe ki da kyau, kin ji?" Kai tsaye Abida ta kalle shi ta ce, "Ka amince da umarnin Abba?" Tsira mata ido yayi kafin ya ce, "Ki bari mu koma gida sai mu yi magana ko?" Rausayar da kai ta yi ta ce, "A'a, yanzu nake son jin matsayarka domin ita ce za ta taimaka min wajen gane nawa matsayin." Ta faɗa kai tsaye tana kallon sa. Ahmad bai ce da ita komai ba sai da ya sunkuyar da kai ƙasa kana ya ce, "Dole na amince Abida, Abba tamkar uba yake a gurina." Bai kai ga ƙarasa maganar ba Abida ta duka ta tattare magungunanta ta maida cikin leda ta wuce tana faɗin, "Ka kaddara ni Abida ba zan taɓa komawa gidanka ba." Ta faɗa tana shigewa cikin falon. Da sauri Ahmad ya taka mata baya yana kiran sunanta amma ko waigowa ba ta yi ba. Umma da Abba na zaune a falo ta wuce su da gudu tana gunjin kuka. Da mamaki suka bi ta da kallo, ba su samu zarafin magana ba Ahmad ya shigo yana kiran sunanta. Ganin su Abba zaune ya sa kunya ya kama shi. Abba ne ya murmusa yana faɗin, "Ƙaraso mana." Jiki babu ƙwari Ahmad ya cire takalmin ƙafarsa ya ƙarasa falon. Gefen Abba ya zauna yana rankwafawa cikin girmamawa ya gaishe shi. Abba ya amsa, Umma ya juya yana gaisawa, ita ma ta amsa tana tambayar sa lafiyar su kaka. Ya amsa mata da lafiya ƙalau. Abba ya kalli Umma kafin ya ce, "Ki shiga ciki ki taya yarki haɗa kayanta. Ki kuma gaya mata maza maza ta shirya ta zo ta bi mijinta su koma gidansu. Ba na son iskancin banza, dan na saka mata ido ne shine take so ta maida ni mutumin banza," ya faɗa ran saɓace. Mikewa Umma ta yi tana faɗin, "Bar na yi mata magana." Daga haka ta nufi ɗakin da Abida take, shi kuma Abba ya juya ya fara yi wa Ahmad maganar da ya sa ya kira shi. Akan hannun jarin da ya sanya ne a kamfanin Alhaji Mande na kayan yara. To ya kira shi ne akan gobe zai aiko masa da kayan da suka yi magana sai su gwada a nan cikin shagunansu na kasuwar Kwari. Ahmad ya ji daɗin hakan sosai ya kuma yi wa Abba alƙawarin cewa gobe tun da safe zai je kasuwar Kwari ya tsaya har kayan su iso a saka komai cikin mahallinsa. Suna cikin tattaunawar ne Umma ta fito daga ɗakin Abida, fuskar ta babu annuri. Abba ya ɗago yana kallon ta kafin ya ce, "Ina Abidar take? Nayi na yi yarinyar nan ta taso wallahi amma ta ƙi. Tana can tana kuka tana faɗin in dai Ahmad zai auri Samiha ba za ta koma gidansa ba." Abba yayi galala yana kallon Umma. Ahmad kuwa kansa ya sunkwara a ƙasa yana faɗin, "Dama abin da nake gudu kenan." Abba kuwa miƙewa yana faɗin, "Wallahi ba za ta maida ni mutumin banza ba, mu je na ganta." Umma ta shige gaba ya bi bayanta har zuwa ɗakin da Abidan take, wacce ke zaune kan gado ta saka kanta a gwiwa tana gunjin kuka. Ko da ta ji buɗe ƙofa ba ta waigo ba, duka tunaninta Umma ce. Sai ta ji muryar Abba cikin tsawa yana faɗin, "Za ki tashi ki bi mijinki da salama ko kuwa sai na saka miki hannu?"
Ya faɗa yana tsaye a bakin ƙofar. Da sauri Abida ta ɗago fuskar ta tana kallon Abba kafin ta ce, "Ni dai a'a Abba, ba zan koma ba, ni gaskiya ba zan koma gidansa ba." Ta faɗa tana ƙara sakin kuka. Baki Abba ya saki kafin ya ƙarasa shigowa ɗakin yana faɗin, "Abida, iyakata zaki nuna min kenan, umarni na zaki tsallake? In har Ahmad da ban haifa ba zan iya bashi umarni ya bi, ke da na haifa ba zaki bi ba? Abida, kin bani kunya wallahi. Na kuma gode da sakayyarki, ba zan ƙara matsa miki ba, dukkan abin da kika zaɓar wa kanki daidai ne." Yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin ransa ɓace. Abida ta bi shi da kallo tana zubar da ƙwalla. Umma ta ƙura wa Abida ido cikin takaici ta ce, "Kin kyauta kuma kin yi abin da kowace ‘ya take yi wajen saka wa iyayenta. Ga ki ga zaman gidan nan Abida, sai ki zo mu zauna muna goga kafaɗar juna. Auren Samiha da Ahmad kuma babu abin da za a fasa." Ita ma tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin. Kwanciya Abida ta yi tana kuka, kuka kuwa mai cin rai. Abba kuma yana fita ya samu Ahmad a zaune cikin ɓacin rai ya ce, "Ahmad, Abida ta nuna min ban isa da ita ba, saboda haka ka ƙyale ta kawai ka tafi gidanka. Zuwa gobe zan kira Alhaji Muhammad mu yi magana da shi. Ina so nan da sati ɗaya ɗaura muku aure kai da Samiha, ita kuma ka ƙyale ta ka bar ta da abin da ta zaɓa." Ahmad ya ɗago yana kallon Abba, ya buɗe baki zai yi magana kenan Abba ya ɗaga masa hannu yana faɗin, "Kamar ta nace, kuma ka ƙyale ta da abin da ta zaɓa. Ita za ta yi nadama wata rana kaji, kawai ka tafi gida sai da safe." Abba ya faɗa ransa a ɓace kafin ya juya ya haye sama. Ahmad ji yayi jikinsa ya ƙara saki, ya miƙe da ƙyar, sai ga Umma ta fito ita ma ranta babu daɗi. Kallo ɗaya ta yi wa Ahmad ta kau da kai. Sallama ya yi mata ya fice daga falon, ta bi shi da kallon tausayi. Gefe ɗaya kuma takaicin Abida na cinta kafin ta kaɗa kai ta bi bayan Abba jiki a sanyaye. Ahmad kuwa har kai gida baya cikin nutsuwarsa, Abida kawai ke bashi mamaki. Na da ta murje ido ta ce ba za ta zauna da shi ba. Girgiza kai kawai yayi, wani haushin Samiha na ƙara darar masa domin duk ita ce salar faruwar komai. Har ya gama shirin barcinsa ya kwanta bai daina jin haushin Samiha a cikin ransa ba. Haka barci ya kwashe shi cike da mafarkin Abida. Washe gari Abba bai yi shawara da kowa ba, hatta Ahmad bai nema ba saboda bacin ran da Abida ta saka masa da ciwon kai ya kwana. Abin da ya fi bashi mamaki shine har Ahmad da bai tsugunna ya haife shi ba ya iya yi masa biyayya don gudun bacin ransa, amma Abida yar cikinsa ta yi masa gaddama har ya bata umarni amma ta ki, ta ƙeƙasa ƙasa ta ƙi jin maganarsa. To ai shikenan babu komai, duniya ce. Alhaji Muhammad Argungu ya kira cikin sirri suka yi magana akan yana so ɗaurin auren ya kasance nan da sati ɗaya ne idan babu damuwa. Alhaji Muhammad ba shi da bakin magana saboda karamcin Abba gare shi da iyalansa, ya amsa masa da to. Shi kuma Abba ya ce to ya gaya waliyan Samiha suna tafa gobe, shi da kawo Maude za su kawo sadakin Ahmad da sauran abin da za a nema. Nan suka rabu cikin mutunci da karrama juna bayan sun ƙara tattaunawa akan harkar ta 'yan kasuwa. Abba bai kira Ahmad ba sai ya kira kawo Maude kai tsaye suka yi magana. Ya sanar da shi gobe tun da safe zai turo direba ya ɗauke shi za su je Jega nema wa Ahmad auren Samiha. Maganar sadaki da sauran wasu abubuwa kar ya damu kuma kada ya kira Ahmad, shine mahaifin Ahmad na har abada, saboda haka zai iya yi masa komai na ɓangaren aurensa. Kawai abin da yake so da shi ya shirya da wuri saboda yana son su bi jirgin safe ne. Haka suka rabu, kawo Maude na jinjina girma da karamcin Abba. Haka da yake faɗa wa su kaka da Anti Naja'atu suka cika da al'ajabi a cikin zuciyarsu kuma suna kwarara addu'a ga Abba da ahalinsa. Kaka ce ta gyara zama tana faɗin, shi Ahmad ɗin ya sani kuwa, kuma ya maganar matarsa Abida ta koma ne ko kuwa tana gidansa har yanzu? Kawo Maude ya sauke numfashi yana faɗin, "Ban sani ba kaka, ba mi wannan maganar ba. Abu ɗaya ya ce min kada na kira Ahmad akan maganar, ya gama shirya komai." Shiru kaka ta yi kafin ta ce, "To ba za mu yi wa Alhaji katsalandan a wannan sha'anin ba, saboda kada ya ce muna so mu nuna masa mun fi shi iko da Ahmad. Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi a gare mu da gare shi baki ɗaya." Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Ahmad kuwa har gida Abba ya kira shi ya zo ya same shi, bai kuma yi masa maganar ba, sai dai ya umarce shi gobe ya shirya shi da baban Iman su tafi Abuja kamfanin Alhaji Mande. Shi ɗin ba zai samu zuwa ba dan zai yar tafiya ne. Ahmad bai kawo komai a cikin ransa ba, duk da Abba bai taɓa yin wata tafiya ba tare da ya gaya masa dalilin tafiyar ba, wannan kuma da bai gaya masa ba bai tambaya ba, har kuma ya bar gidan bai ga Abida ba. Tana cikin ɗaki domin ba tafiya fitowa waje ba, ba ta so ta haɗu da Abba ko Umma sai mata mugun kallon da suke mata. Ɗazu da safe kuma Anti Nabila ta zo ta ƙare mata tatas na abin da ta aikata wa Abba. Ita dai ba baki sai kuka. A ranta tana ji akan ta koma gidan Ahmad ya haɗa ta da Samiha, gara ta juri dukkan abin da kowa zai faɗa mata a cikin gidansu. Daga wajen Abba kuwa Ahmad gidan baban Iman ya wuce suka yi magana saboda ya kira shi a waya bai same shi ba, sai kawai ya yanke shawarar zuwa ya same shi, inda suka tattauna akan maganar tafiyar ta gobe. Na masallacin unguwarsu suka bi jam'i shi da baban Iman din. Bayan sun fito ya matsa masa sai ya shiga cikin gida sun yi dina. Bai bar Ahmad ya tafi ba sai wajen ƙarfe 9 na dare.
Kamar zai wuce gida sai ya tuna ba wacce yake sha'awar gani, wato Abida, sai ya maida akalar motarsa zuwa gidan Kawu Maude. Ransa da zuciyarsa na cike da kewar Abida, gefe ɗaya kuma takaicin Sami har yau ya kasa barin ransa. Ko da ya isa gidan bai samu kaka ba, ta yi barci, sai Kawu Maude da Antina Ja'atu nan yake shaida musu abin da ya faru da Abba. Wai ya ce Abida ta shiryo su koma gidansu. Abin ya ɗaure ya Kawu Maude rai sosai, nan ya fara tunanin kila wannan dalilin ne yasa Alhajin ke son Ahmad ya auri Samiha cikin gaggawa, amma bai yarda ya furta wa Ahmad ɗin komai ba, kuma bai gaya masa gobe zai yi tafiya ba. Sun rabu ne akan gobe Ahmad ɗin zai yi sammakon zuwa Abuja. Sai wajen ƙarfe 11 na dare sannan ya bar gidan Kawu Maude ya koma gidansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Rayuwar.